Assalamu alaikum yan uwa, barkan ku da zuwa wannan channel ɗin mai suna Egypt Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan koya muku hanya mai sauƙin da za ku samu wato MB 300 cikin sauƙi. Mun sani mafi yawanci ana samun MB wato ta hanyar wasu applications da sauransu, website da sauransu. Amma yau a cikin wannan bidiyon namu baya buƙatar wayannan tarkacen. Yau a cikin bidiyon nan zamu nuna muku hanya mai sauƙi ba tare da shan wani wahala ba, kuma kowa zai iya yin wannan, kowa wani ɗan uwanka ne ma zaka iya yiwa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga mu fara bidiyon. Idan har yau ne sabon ka zuwa wannan channel ɗin ko kuma ka saba ganin bidiyon wannan channel ɗin, ka taɓa mana subscribe dan Allah dan uwa, ko wata kalma ta alamar subscribe ka taimaka ka taɓa mana ita, sannan kuma ka danna ƙararrawa da haka da zarar mun ɗora bidiyo za a ringa sanar da kai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin mu fara yin bidiyon. So kamar yadda kuke gani dai yan uwa, za mu zo mu wato cikin dialing call ina ne, sai yanzu in gwada duba, wato zan gwada SIM ɗin nuna muku cewa kenan bani da wato activation data a SIM ina, wato ban da data. So kamar yadda kuke gani, bari duba SIM 1. So kamar yadda kuke gani dai, SIM 1 da babu, sun ce mun "Sorry, you don't have any activation bundle." Sai yanzu sake zuwa in ƙara duba SIM 2 ga ko SIM 2 na ina da data. So kamar yadda kuke gani, shi ma ya ce "Sorry, you don't have any activation bundle." So haka na nufin cewa kenan bani da data. Bari mu gwada zuwa cikin wato kan website namu, wato wani na internet, mu duba mu kalla ko yana aiki. So yan uwa dai, kamar da kuke gani yanzu na kunna data na, bari mu gwada shiga YouTube. So dan uwa, kana gani dai ka san wani jinkirin da yayin haka na nufin cewa kenan babu data, dan domin da akwai data da zai sauri ya buɗe, bai da wani lokaci kuma ya ja wani lokaci ba. Yanzu bari mu gwada zuwa mu duba wato cikin Chrome browser domin mu ƙara tabbatar da cewa kenan waya na bayi da MB. So kamar da kuke gani da yan uwa, ku dan haƙuri, ku dan ba da lokaci domin mu ƙara tabbatar da cewa bamu da MB wato a SIM namu. So kamar da kuke gani da dan uwa da ya loading, dan domin da akwai MB da dole dole ne za a samu zai yi loading ko kuma ya kawo ta loading ko babu abin nan. Amma haka na nufin cewa kamar da kuke gani yana cewa "This can't be reached", yana ce min checking internet connection ina. Haka na nufin cewa kenan waya na babu abin nan, internet access. So yanzu uwa zan shiga nuna maka wani code wato da zaka yi amfani da shi, wato wanda zaka samu wannan MB yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ka zo cikin wato dialing call naka kamar haka. So kamar yadda kuke gani kuma sai ku yi kamar yadda na yi, sai ku yi dialing ɗin wato wannan code ɗin kamar yadda kuke gani. Zan sa code ɗin sai kuna gani, sai ku sa *347*40, sai ku sa wato hash kamar yadda kuke gani. Sai ku zo ku taɓa wato kamar za ku yi dialing ɗin lamba kamar haka. Sai mu wato da ke muna so mu yi amfani da shi wato a SIM 2 ne, sai mu zo mu yi clicking ɗin SIM 2, sai mu ɗan bashi lokaci. So kamar da kuke gani da yan uwa, da abin da yake rubuta mun yana ce min "You are not registered on this platform, visit isosource.ng to find out more." Kar ku damu da wannan abin da ya rubuta muku, sai ku taɓa wato OK, sai ku je baya, sai ku zo ku sa wato wayar ku a fly mode kamar da kuke gani yanda wannan alamun jirgin nan, kamar da kuke gani wannan alamun jirgin, sai ku sa wayar ku wato a fly mode. To sai ku koma, sai ku dan bashi wani lokaci, ku bashi kamar irin minti 10 zuwa minti 20 ba ku kunna wato fly mode din ba, sai ku bar shi. Idan kuma ya ƙi maka haka, to ka gwada refresh ɗin wayanka, wato ka sa wayar ka refresh, wato wanda za ta ga waya ta mutu sai ta kawo da kanta, sai ka yi haka. So yanzu za mu dan bashi lokaci kamar zuwa minti 1 hakan nan, sai mu ga labin da zai yi. To yanzu yan uwa, kamar da kuke gani yanzu mun dan jima kaɗan, sai mu sake zuwa mu cire shi wato a cikin fly mode ɗin kamar haka, sai mu dan bar shi wato service na wayar namu su gama kawowa. Kamar da kuke gani yanzu muna jira service ɗin suna kan kawowa, za mu jira su ne har sai service wato nan sun kawo, domin yanzu muka cire shi wato a fly mode ɗin. So kuma sai ku bi ku yi this step da na yi, in Allah da yan uwa zai muku aiki. So kamar yadda kuke gani dai yanzu ya gama fita, yanzu za mu dan bashi dan mintuna domin mu kalla abin da zai faru. So kamar yadda kuke gani dai dan uwa, yanzu sun tura wani message suna cewa "Dear customer, you have successful Receive your 300 MB valid till December 21st. Kamar yadda kuke gani dan uwa dai, kamar yadda kuke gani dai yanzu, wato mun samu mun karɓi wannan MB. Yanzu zamu shiga cikin dialing call namu, wato mu nuna muku balance mu nawa muka samu wato na wannan MB. So kamar yadda kuke gani dai, zamu duba data mu, mu kalla nawa muka samu. Sai mu zo mu dialing din lamban duba wato data, sai mu duba. So kamar yadda kuke gani dan uwa dai, wannan kamar yadda kuke gani dai, sun ce min yanzu data na wato ina da balance da MB 300. Suna faɗa min zai expire till December 1st kenan. Haka na nufin cewa kenan yanzu an samu data. Kuma yanzu akwai wanda sun yi amfani da kuɗin ma suna samun wato kusan gig 1, ko wanda suke samu fiye da haka ma wani ka sa kuɗin in ka har kai dace ne yanayin SIM ɗinka ne. So domin ya kamata kuma dan uwa ka sani wannan tsarin akwai wajen lokacin yana zaɓen SIM, ba kowane SIM bane yake yin yawan yiwa. Amma kuma idan har ko da ka yi a SIM ɗinka na farko ya ƙi, to in Allah ya dan kai a SIM 2 zai yi. Kuma sannan ko SIM ɗinka sun ƙi, dan Allah dan uwarka ce zaka manta wani abun, akwai ƴan uwanka da suke buƙatan wannan abun, su ta yi SIM ɗinsu yana yi, sai ka karɓa ka gwada musu domin ka tabbatar da cewa yayi. Kuma nasa haka ba zai amfane su ko da layin ka ba MTN bane, kana amfani da Zain. So idan har ka ga wannan bidiyon, ka samu abokananka wanda suke amfani da MTN, su ma ka faɗa musu wannan kuɗin su yi amfani da shi. Ina da tabbacin cewa za su samu wannan wato alherin na wato na wannan MB. So yanzu yan uwa za mu shiga mai gwada wato mu kalla MB yana amfani ne ko baya amfani. So za mu shiga mu wato mu kunna wato data connection ɗin mu, sai mu shiga mu gwada wato mu shiga YouTube, sai mu gani mu kalla yanzu ko YouTube yana buɗewa. Za mu dan bashi lokaci. So kamar yadda kuke gani dan uwa, yanzu dai haka na nufin cewa kenan wato YouTube yana yi. Kamar yadda kuke gani dai yanzu YouTube ya buɗe, wato haka na nufin cewa kenan wato MB yana aiki, kuma kowa zai iya samun wannan MB duk wanda yake amfani da MTN ya amfani da wannan code din. Kuma yanzu uwa, wannan code din ba mu san dai lokacin da za a rufe wannan code din ba, amma dan uwa, wannan code din yanzu yana aiki, ya kamata ku yi amfani da shi domin kafin ba mu san yaushe yanzu za a iya zuwa a rufe ba. Dan lokacin da kamfanin MTN suka gano, za su iya zuwa su rufe wannan code din, domin akwai code da yawa daga baya na baya an more su sun fi irin wayannan ma, kuma yanzu duk wato an rufe su. Kamar yadda kuke gani dai, Chrome gashi nan yana aiki. Kamar yadda kuke gani, Chrome yanzu yana aiki dai normal. Haka na nufin cewa kenan wato akwai MB, ba sai mun tsaya mun shawa neman MB wasu applications da sauransu, wani tarkace ba za su neman takura mutum, za ka saka mutum ciwon kan ma idan ka gwada ba za ka samu kai ba, domin yawanci mafi yawancin su wayan su ƙarya ne. Wani kawai ya tama lokaci tsaya ma wani bidiyo kuma bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya bane. So yan uwa dai, wani shi bayani wato yadda zaka samu wato MB 300 cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala wani bin application da wani suka da su wayan su ba. Kuma wannan kuɗin kuma sannan ku share wannan bidiyon wasu friend a WhatsApp group domin wani su amfana da wannan a samu a rufe. So yan uwa, idan har yau ne sabon ka zuwa wannan channel ko kuma ka saba ganin bidiyon wannan channel din baka taɓa mana subscribe ba, dan Allah dan uwa ka taimaka ka danna mana wannan kalma ta subscribe ɗin nan, kuma ka danna ƙararrawa. To da haka da zarar mun ɗora bidiyo za a ringa sanar da kai ba tare da bata lokaci ba. So dan uwa, da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin sabon bidiyon mu na gaba. Nagode.